Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Sai da na kwana 3 ban yi bacci ba, cewar Maryam Labarina kan yadda mutane suka fahimci magana ta da nai akan wanke-wanke a gidan miji. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da rahoton da na sanin maganar da Maryam ta cikin shirin Labarina ta yi akan wanke-wanke da dafa abincin da ta yi magana akan zamantakewar gidan miji. Inda Asam ta ce ba abin da zai kai ta ba kenan gidan miji. In ka ga ta yi wanke-wanke da dafa abinci, to za ta yi ne a bisa raɗin kanta kawai idan ta ga dama, inda wannan maganar tata ta jawo mata zagin tsamar nama da zazzafan martani daga malamai da 'yan gari. Sai dai a yanzu ta fito ta ce sai da ta yi kwana 3 ba ta yi bacci ba akan wannan maganar tata da ta yi da mutane suka gaza fahimtar ta a kai. Don ita ba haka take nufi ba. Ta so ta fito da ba da haƙuri, amma mahaifiyarta ta ƙi, inda ta ƙara wata katoɓarar na cewar mahaifiyar tata ce ta hana ta ba da haƙuri akan kuskuren da ta yi. Muhallin shahir ɗin dai a nan shi ne, ita ta yadda kuskure ta yi, amma mahaifiyar tata fa? A yanda take nunawa kenan, mahaifiyar tata ce ta ƙi yadda ta fito ta ba da haƙurin, inda ta ce har durƙusawa ta yi kan ƙafafunta tana ba wa mahaifiyar tata haƙuri akan ta bari ta fito ta ba da haƙuri, amma ta ƙi. Kafin mu je da saka muku saƙon jawabin nata da ta yi nadamar, ga furucin nata na farko, in ya so sai ku yi alƙalancin maganar tata. Shin mutane ne ba su yi mata adalcin maganar tata ba, ko kuma borin kunya ne kawai?
Maganan gender roles a matsayin aure, a cikin aure, ni gaskiya ba na tunanin, kin san mun fi amfani da tradition akan religion.
Tabbas.
Yawa, saboda babu inda aka ce mace ta dinga wanke-wanke.
Gaskiya.
Babu. Babu inda aka ce mace.
In kika faɗa har dukan ki za su iya yi. Feminists za su ce.
I am not a fan. I can be at some point. No, I can be. Saboda ni gaskiya ina goyon bayan mata sosai.
No, this is true.
No, I can be at some point. Amma I am not a feminist in a bad way. Kin gane? I am not a feminist in a bad way. Kin gane? So kamar yanzu idan ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure. Ni zan maka wanke wanke ne ina so kyautatawa ne.
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kuma wanke wanke ba duty na ba ne. It's not girki ba duty na ba ne. It's not ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But
Let me be the queen.
I am your princess. Idan ka aure ni, kai ne zaka aure ni. You provide, kamar na ce last time.
Just leave the princess.
A man needs to be able to provide so that he can lead. And when he lead, he protects. Ni gaskiya ne, ni duk wannan magana babu abin da na regretting faɗi akan shi. Don haka idan na maka wanke-wanke, na maka shara, na maka wanki, soyayya ce. That is my love language, ba wai duty na ba ne.
Ra'ayi ne da kuma kyautatawa na zamantakewa.
Sannan kuma ra'ayi ne kuma Alhamdulillah. Kai kuma a matsayin ka na wanda yake so na, yake son ganin farin ciki na, ina gani idan akwai ta inda zaka rage min, sai ka ce a yar aiki ta dinga yin wanke-wanke, ko kuma a samu masu yin wanke-wanke. It's like kana employing mutane, su ma suna samun aiki. Idan da a ce ana taimakon mutane haka, da the rate of unemployment da muke da shi a Nigeria da an samu ragi. Kin gane? So ni gaskiya to me ba duty na ba ne. Ko kuma duty namiji ne ya yi providing waɗanda za su yi wannan wanke-wanken. Ba dole ba ne sai ni na yi. Duty shi ne ya kula da ni. Duty shi ne ya yi providing duk abin da nake so. Ba wai sai lallai namiji mai kuɗi ba. But also ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin
Inda a nan kuma ku saurari kai tsaye saƙon nata da ta yi, sai da ta yi kwana 3 ba ta yi bacci ba akan wannan maganar tata da ta yi da mutane suka gaza fahimtar ta a cewar tata. Ga kuma abin da ta ce ɗin, inda a nan ma dai ta ƙara wata katoɓarar, ku saurara ku ji.
Na rantse muku da Allah, haka mama na ta yi. Na yi kwana 3 media ba su sani ba, waɗanda suka dinga takura mu in ba mama na haƙuri ba sani ba. Kwana na 3 ban yi bacci ba. Sannan kuma every chance na samu yana tsugunna a ƙasa na ina yi wa mama na kuka ta bar nan ba mutane haƙuri. Ba wai fa mutanen ɗin waɗanda suka sani ba, saboda me su an ba su wrong message ne, sun yi misunderstanding ɗin Fatima Hussein, kin gane? But yes, I can bear with this, na san with time za su yafe ba. Idan na yi kuskure ɗaya yau, amma me manya kuma da suke manya na da irin su suka dinga traumatizing ina da wani abu, sai ya fi kashe bin jiki.
Za su yafe kuma zai wuce.
That's the reason. Na rantse muku da Allah, haka mama na ta yi. Na yi kwana 3 media ba su sani ba, waɗanda suka dinga takura mu in ba mama na haƙuri ba sani ba. Kwana na 3 ban yi bacci ba. Sannan kuma every chance na samu yana tsugunna a ƙasa na ina yi wa mama na kuka ta bar nan ba mutane haƙuri. Ba wai fa mutanen ɗin waɗanda suka sani ba, saboda me su an ba su wrong message ne, sun yi misunderstanding ɗin Fatima Hussein, kin gane? But yes, I can bear with this, saboda na san with time za su yafe ba. Idan na yi kuskure ɗaya yau, amma me manya kuma da suke manya na da irin su suka dinga traumatizing ina da wani abu, sai ya fi kashe bin jiki.
Za su yafe kuma zai wuce.
That's the reason.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Tabbas yanzu ta gane Allah da girma yake, domin kuwa da alamu da nadama a ciki a tattare da ita. Tunda har za ta kasa bacci sama da kwana 3 saboda mutane sun sako ta a gaba ɗin. Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. Kar ku manta dai da ku yi mana liking da sharing. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.